In ta'adda su kama mutum, wai kai ne kake ba da labarin wai maciji ya sare shi a ɗakin uwarka, macijin ya sare ɗan maƙaryaciya. Kai ne za ka bai wa 'yan ta'adda kariya?
A wanke su.
Kana wanke su, kana tsarkake su. Kuma saboda an maida mu ba su nan, kowa ya nuna hannu yana kuta ya shafa, ya ce mana ya an ceto matar shi. Su sauran mutanen da suke wurin ba mutane ba ne? Jama'a, inda aka ɗaure Janar Rabe da matarsa, akwai su mutane da kaca ko babu? Su ba mutane ba ne? Me ya da su ba ceto su ba? Saboda haka wannan fim ɗin da ake, ku gama episode ɗinku, Allah madaukakin sarki zai sako nashi episode ɗin. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah yake kallon ku. Wani kai ya ce fada da mijinta, tace kar nake kallon ka.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Da kyau dan hannu, inna ma yuwakkiruhum.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
A yaushe? Allah ya ce wala tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimuna. Kar ku ɗauki Allah marabkani dangane da abin da azzalimai suke aikatawa. Kun ɗauka wannan fim ɗin da ake, Allah bai sani ba ne? Wannan episode ɗin da ake ma 'yan Najeriya ko ake ma 'yan arewacin Najeriya, an ga muku Allah bai sani ne? Inna ma yuwakhiruhum, Allah na jinkirta muku ne, liyawmin ghaninu tashkhasu fihi al-absar. Idaniya za ta zubda hawaye, za a fara idanu. Ranar na nan zuwa, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da zalimi zai yi cizo akan yatsansa, ya ƙuli yana cewa ya laitani, ya kai cona, ittakhadtu ma'ar rasuli sabila, ina ma na bi tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya wailata laitani, ya kai cona, ya nadama ta, la mattakhidhu fulanan khalila, ya bari uwa ne zama ba da bayyana ba. La qarabannani an dhikri ba'da idh ja'ani, hakika ya batar da ni da barin ambato bayan hujjoji bayanannu sun zo min. Wa kana shaytanu lil insani khadula, kuma shaytan ga Ubangiji mai tabewa ne. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Targhib, hadisi na 2226. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'ar ɗan arewacin Najeriya, ku ji tsoron addu'ar mutanen da ake zaluntar su. An hana mutane zama a ƙauyaku, ba a yi mana kwalta ba, mun haƙura. Ba wuta a Najeriya, mun haƙura. Ba ruwa mai daɗi, mun haƙura. Asibiti ba magani, mun haƙura. Makarantu sun lalace, mun haƙura. To kuma ɗan rayuwar da ta rage mana ita ba a ce ba za mu yi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innaha tas'adu ila samai, ita hawa take zuwa sama, ka annaha shararatun, kai kace wata tauraruwa ce mai tsananin gudu, haka addu'ar wanda aka zalunta take. Ku ji tsoron Allah, wannan shugabanci zai zama muku masifa, zai zama muku bala'i. Shi yasa wallahi duk mai imani, ko ka ci primary election ka ce ka fasa, ka ce ka fasa. Hadisi da na cikin Sahih Jami, hadisi na 313, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'a. Ya Allah, annabi ne ya addu'a. Jahili, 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 masu cewa ba a yi wa shugabanni bakaken addu'a in sun zalunci al'umma, tsaya ka ji saƙon mai gida, shugaba, jagaba na kan gaba, Annabi Muhammad. Annabi ya riga ya addu'a tun kafin mumi, ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'a, ya Allah, duk wanda ya jibinci wani al'amarin wannan al'ummar tawa, fa shakka alaihim, ya kuntata musu, fashkuk alaihi, Allah ku kuntata masa, ku ce amin.
Amin.
Wa man waliya min amri ummati shay'a, Ya Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata, farafaqa fihim farfuq bihi, ya sauƙaƙa musu, ya lausasa musu, ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa, ku ce amin. Allah ya isa. Allah ka bi mana haƙƙin, Allah ka bi mana haƙƙin, Allah ka bi mana haƙƙin. Tsinannin da ake ɗaukar nauyinsu suna fitowa suna cewa ana zaune lafiya, Allah ka sa a ɗauke uwarsu in ta mutu, Allah ka sa a ɗauke ubansu in suna rayu duka su yi biyu, Allah ka sa a sace su. Ana zuba da uwarsu, ana live bidiyo, ana dukan babansu a daji, ana live bidiyo. To billahi allazi la ilaha illa huwa fa, kafa kai mu bango fa, kafa kai mu bango fa, kafa kai mu bango fa. Wallahi kun da Allah ya halice mu dan za ta bisa, wallahi kana kai mu bango fa, kana kai mu bango. Mutum yana gida bai tsira ba, mutum ya yi tafiya bai tsira ba. Wace irin ƙasa muke ciki?
Da ana da suna ma shugabanni mugun addu'a.
Karatun su ne bai je wurin ba. Duk malamin da ya ce maka ba a yi wa shugaba mummuna addu'a, karatun sa ne bai je wurin ba, ko kuma an sayi karatun nashi. Domin ana samun wanda ya karanta a yi cinikin karatun shi. Allah kar ka jarabce mu, Allah kar ka sanya mu cikin su. Shi kuma daga karatun su bai zo ba, Allah ya nuna musu karatun. An Abi Humayd Sa'idi radiyallahu anhu qala, daga Abi Humayd Sa'idi ya bar Allah ta tabbata a gare shi, kana ya ce استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من الأرض. النبي محمد يا با wani mutum ya aiki, yuqalu lahu Ibn al-Lutubiyya, sunan mutumin Ibn al-Lutubiyya. Aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ala sadaqa, akan karɓo sadaka, yaje ya anso zakka, yaje ya anso sadaka. Falamma qadima, lokacin da ya je wurin ya dawo, ƙara sai yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: haza lakum, wannan an bani in kawo maka sadakar zakar, wa haza uhdiya li, wannan kuma kyauta aka bani, an ban kyauta ne. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa hal la jalasa fi baiti abihi aw baiti ummihi? Me ya bai je ya zauna gidan ubansa ba? Me ya bai je ya zauna gidan uwarsa ba? Bayan zura ya jira yi gudanahu Allah, za a kawo mai kyautar ko ba za a bashi ba? Wallazi nafsi bi yadihi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, la ya'khudhu ahadan minhu shay'a, babu wanda zai ci kuɗin wannan al'ummar ya anshi wani abu da sunan wannan al'ummar, illa ja'a bihi yawmal qiyama. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ci kuɗin mu sai ya zo da shi ranar tashi alƙiyama, in ji manzon Allah. Yahmiluhu ala ruqbati, yana ɗauke da shi a kafaɗarsa. In kana ba'iran lahu ruba, ko da raƙumi ne yana kukan raguna, haka za ka zo da su a ka. Au baqaratin laha khuwar, haka saniya ita ba da kukanta. Au shatan tayar, ko tinkiya ita ba da nata da yin kukan. Sun marafa a yau, Annabi ya ɗaga hannunsa hatta ra'ayna afrata abqaihi, har sai da muka ga hasken hammatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ɗaga hannunsa yana: Allahumma hal ballagta, ya Allah na isar. Allahumma hal ballagta, ya Allah na isar. Allahumma hal ballagta, ya Allah na isar. Kuma jama'a ku shaida, ni na san ba zan daɗe a duniya ba, ina gaya muku gaskiya.
Saboda ka iya abin da na ƙunso na saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jama'a, na isar ko ban isar ba? Ban san wani sabon karatu da za mu yi ba wallahi, wanda wannan majalisar ran tashin alkiyama zai ba da shaida a kaina ran tashin alkiyama, kuma sai in kun ta Allah. Amma kafin ajalin mu ya zo, ragowar gaskiyar wallahi sai mun faɗe ta, sai mun faɗe ta. Na san cikin mutanen da za a ingiza su kiyama akwai da a ciki. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa ƙarshen mu ya kyawu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, shi ne hadisi na 114. An Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala, daga Sayyidina Umar dan Khattab, yardar Allah ta tabbata a gare shi, kana ya ce lamma kana yawm Khaybara, sai ta kasance a yaƙin Khaybara, aka bana nafarun min sahabati nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qalu fulanun shahid. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tawaga guda sun fuskanto suna cewa wani ya samu shahada, fulanin shahidun, wani ya samu shahada, hatta marru ala rajulin, har suka zo kan wani mutum, fa qalu fulanin shahid, suna wani ya samu shahada. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kalla, annabi ya ce ne ba ina bai samu shahada ba, inni ra'aytuhu fi nar. Annabi ce wallahi an nuna mun shi a wutar jahannama, fi burdatin jallaha, kan wata abaya da ya cuta, ai abayatin ko alkabba. Alkabba kawai fa, sahabi ne da shi suka fita yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda alkabba, rigar da liman yake ratayawa ba ta da ya ciki, ba ta da wando. Annabi ya ce yana wuta. Sai kai ne zaka kwashe kuɗin ƙasa gaba ɗaya Allah ya zuba ma ido, ɗan munafuka. Ka kwashe kuɗin jiha gaba ɗaya Allah ya zuba ma ido, ba a loda ka a wutar jahannama ba. Munafiki ɗan munafuka. Ka nan da kuɗin local government, ka cinye kuɗin ofis ɗinka. Duk bala'in da al'umma za su shiga ba matsalar ka bace, in dai buƙatar ka za ta biya. Al-gulul, abin da ake cewa gululi, huwa al-akhdhu min al-mal al-am, shine ka ci dukiyar al'umma, ka cinye dukiyar ƙasa. Kuma duk wannan iskancin ba fim ake yi ba, ba fim ake yi ba. Hadisi ya inganta da isnadi hasan, yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 364. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawalla amalan, duk wanda ya jibinci wani al'amari, wa huwa ya'lamu annahu laysa li dhalika al'amali ahlu, ya san cewa shi ba zai iya wannan aikin ba, ya san ba zai iya ba. Annabi a KSA za ka ba gwamna shawara a harkokin addini, kuma ka san ba za ka iya ba shi shawara a kan addinin ba, ka ansa. Annabi ya ce fa ta bawa a maqadi minan nari, ka zaɓi inda za ka zauna a wuta, ko sakara ko laba ko jahimu ko hawiya ko sa'ira ko hudama ko jahannama, in ji manzon Allah. Ka fita ka ƙaryata wannan maganar kuma kafin sallar isha'i ka yi rida ko waye ubanka. In ka san ba za ka gyara Najeriya ba, ka ce wai za ka anshi shugabancin ka. Annabi ya ce fal yatabawwa maq'adahu minan nar, kuma da za ka zauna a wuta. Ka san ba za ka iya tsara jihar ka ba, ka fito takarar gwamna, fal yatabawwa maq'adahu minan nar, zaɓin da za ka zauna a wuta, in ji manzon Allah. Mai gida ke magana, shugaba ke magana. Man tawalla amalan, duk wanda ya jibinci wani al'amari, wani aiki, wa huwa ya'lamu annahu laysa li dhalika al'amal ahlu, cewa shi ba zai iya wannan aikin ba, ba ahalin wannan abin ba ne, bai cancanta ba, fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Yau ƙasar wa ka sani ne, wa ya san ka? Ko kaga wanda ya karanta physics an tura shi CBN. Me ya da wanda ya karanta physics na CBN? Ku gaya mini,